Kan yabo da jinjina su tabbata ga Allah madaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan ka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci insha Allahu ta'ala. A yanzu zamu gabatar muku da wasu jawabai kuma ma dai a karo na biyu na Malam Adam Abdallah. A jiya mun kawo muku jawaban Malam Adam Abdallah, ɗaya daga cikin matasan malamai, game da abubuwan da suka faru a Najeriya na rashin kyautawa da rashin tarbiyya. Wata 'yar Najeriya da ta je ta yi alfasha da kare, da wani matashi, wani mutum da ya saci yaro ya je yake alfasha da shi. Inda malam ya manganu akan abubuwan da suka ja mana musibu da in ba mu daina ba, ba a gyara ba, a hukuma ba ta riƙa yin hukunci ba, al'umma sun gyara ba, to bala'i yanzu aka fara gani. To yau kuma muna tafa da jawabinsa kuma ma wanda yayin da yake gabatar da karatu ga zaɓar mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Malam Adam Abdallah ya alakanta faɗuwar mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a baya a mulki da cewa kamar wato wani alheri ne daga 'yan Najeriya, wani ɗagin ƙafa ne 'yan Najeriya suka samu faɗuwarsa ta farko da ta biyu. Amma lokacin da Allah so ya jarrabe mu, sai Allah ya ainihin wato ko bawa mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari nasarar haihuwa wato kujerar mulki, ya sami wannan shugabanci, wanda ta dalilin haka 'yan Najeriya suka faɗa cikin mawuyancin halin da suke ciki.
Yanzu da yawa akwai abubuwan da Allah bai bamu ba, duk duniya ba wanda zai iya bamu, sai dai shi Allah nan za mu roƙa ya bamu. Ina fata an fahimci wannan. Kar ka tsaya ma ka dinga ɓata kanka lokaci. Baka samu kaza ba, an yi takara ka faɗi, ka haƙura. Kar ka koma ka dinga bita da ƙulli dukan kabarin kishiya. Ka haƙura kawai, ka ƙara ɗanawa a gaba, ka zama alal aƙalla kamar Janar Muhammadu Buhari da ya sha kayi ko muna tausaya masa, ya sha na biyu, muka ƙara a na uku ma aka rafke shi. Ashe duk ɗan ɗaga mana, ana ta ɗaga mana ƙafa. Da aka zo ƙafar gabar da zai sufa ya damƙo, ashe mu ma danƙe mu zai, ko ba haka bane ba? Sai muka gane ashe a bayan Allah yana ta to ai shine alimul ghaibi wash shahada din. Wallahi da mutane sun san halin da za a shiga kenan, ba wanda zai zaɓi Buhari. Amma abin da muka ɗauka, Buhari yana ci an koma Ingila an wartsake, ko wani ya ga shinkafa zai siya ya ce shegiya sai kin koma 4,000, ba dai Buhari ya zo ba, ashe 24,000 zai siya. Wallahi wani ya ce ayya watan yin aurenmu ya kama, ashe suspended za a yi. To kaga dattijan nan ba wanda bai so shi ba, ko ba gaskiya ba? Kar wasu su ce kaga malam zai dada, a ba dadawa zan ba, ina amma dai magana ta gaskiya an so dattijan nan ko yawwa. To amma dai Allah ne ya kawo shi lokaci, shi ma kuma ya zo da lokaci, ya zo kuma ya tarar da mutane lalacewar imaninsu, sai aka haɗa mu da shi. Wallahi kamata kunu yi walla alaikum, mu ma ba mutanen kirki bane, muna da mashakil da matsaloli irin namu, ko ba haka bane ba? Mu gaya wa kanmu gaskiya, raunin imanin mu yayi yawa, alƙawarin mu ya canja, gaskiyar zancen mu ta canja, mutuntakan mu ta canja, girmama na gaba da mu ya canja, tsarin rayuwar mu ya canja, mun samu mashakil da yawa. Ina fata an fahimci wannan. Amma tare da haka manya su ne mutanen banza, yara daga manya suke kokaya. Dan Allah cewa idza aradna an nuhlika qaryatan me amarna mutra fiha fa fasaqu fiha fa haqqa me alaiha alqawl fa dammarnaha tadmira. Daga na gaba ake ganin me zurfin ruwa, duk da haka sun fi mu lalacewa. Allah ya shirya su, Allah mu ma ka shirya mu. Amma dai magana ta dan Allah ba wani koye koye, ni kun san ina yin saraha ne ko arrahatu raha, shine gaskiya. Mun sha wahala. Eh, wannan mulkin ba mu ji daɗi ba. Allah ya sa kuma wannan saƙon ya je wajen shugaban ƙasa. Tsakani da Allah ba mu ji daɗi ba, kuma manya handamewa suke yi. Eh, in ma baka sani baka sani, abubuwa da yawa da ake cewa kayi ƙoƙarin yunkurin su bai cika isowa ba. Har yanzu a cikin wahala ake wallahi, ba talaka baya jin daɗi. Akwai wanda baya cin abinci sau biyu wallahi saboda wahala. Muna fatan Allah ya sa ka gane ka gyara kafin tunda dai an fara zuwa ƙarshe ƙarshe. Ko irin abin nan da ake cewa overlapping, irin happy ending din na ko yawa, a dan yi mana happy ending a Najeriya, a sassake al'amura, duk bodojin nan da ba a sake bu da a saki komai komai, a dan warwasa, Alal aƙalla dai mu samu wanda za mu ce Allah ya ji kanka in ka mutu. Eh, kai mana happy ending. Ina ba ta an fahimta. Allah ya ɗaukaka, Allah ya shiri shugaban ƙasar Najeriya.
To kun dai ji Malam Adam Abdallah ba ya fara bayani akan, ko mu ce ba ya fara magana akan mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba. Duk da kasancewar malam yana ƙoƙari sosai wajen faɗin gaskiya da wato ko faɗakarwa, to amma a wani lokacin yakan faɗi wasu maganganu game da mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari wanda dabarin su shi yafi alkhairi. Misali, da jima malam ya taɓa wata magana cewa Buhari ɓarawo ne. Irin waɗannan kalaman ba su dace malami ya riƙa yin su ba ga shugaba, kasancewar shugaba yana da alfarma, shugaba yana da wato ko wani matsayi da ya kamata a ce an mutunta shi. Duk wanda ka je yana korafi akan shugabanci yana ta maganganu, shi ma shugabanci bai zo kansa ba. Daga ranar da aka ce ka zama shugaba, to babu shakka zaka iya samun wato ko ƙalubale makamancin wanda wancan ya samu. A matsayinka na mai aure, ka kwatanta, ko da yake wataƙila idan mutum yana da mata ɗaya bai zama dole ya iya fahimtar abin ba, amma wanda yake da mata biyu zuwa uku har huɗu, da zaka tambaye shi ya yake gudanar da gidansa, zai gaya maka cewa kullum yana iya bakin ƙoƙarinsa, amma har yau bai zama adali a wajen matansa ba. Domin in yawa wannan waccan, waccan kuma za ta ce ni ko ba a mun kaza ba, yanda aka yi waccan ni kuma a mun kaza. Tare da kai kuma ka yi ƙoƙari ka daidaita su ta hanyar duba buƙatar kowanne. Waccan kaza ta rasa, wannan kaza ta rasa. To amma a kullum waccan ƙorafin ta kawo wance abu kaza, ni baka yi mini kaza ba, tare da cewa baka yi bisa son zuciya ba. A wani lokacin zaka ma daidaita kaiwa kowa iri ɗaya, sai wata ta ce ni ai bana buƙatar kaza, ina da kaza, dan me zaka kawo mini, ni abu kaza nake so. Kai sau da yawa magidanci a wajen matansa bayan ya gama dukkan wani ƙoƙari wanda zai tabbatar musu da cewa ya kyautata musu, ƙarshe sai ka ga wani ɗan ƙanƙanin abu da bai taka karya karya ba akan shi suna tuhumar sa da bai kyautata musu ba. To wannan kaɗai misali ne akan shugabanci, musamman na ƙasa irin ƙasar mu Najeriya, domin duk gidan da kaga ƙorafe-ƙorafe sun yi yawa, to fa matsalar wani lokacin ba daga mai gida ne kaɗai ba, su kansu ma'in gidan da ake shugabanta suna da nasu matsalolin. Al'ummar Najeriya ya kamata mu shiga taitayin mu, ya kamata mu gyara halayenmu. Matuƙar ba mu gyara halayenmu ba, babu wani shugaba da zai zo ya shugabance mu mu ga abin da muke so. Matsaloli yau muka fara gani, in mun ga wannan matsalar yau, gobe wata ce za ta kunno kai, saboda matsalolin galibin su suna fitowa ne daga cikin mu. Wanda ake kamawa, wance wane yayi garkuwa da wane, wane yawa wance yawa wance fyaɗe, wane ya saci kuɗin wane, wane ya zabda jinin wane, wane ya yi zina da mahramarsa. Duka waɗannan matsalolin da suke fita daga cikin mu talakawa. Matsalar shugabanni a cikin matsalolin shine rashin yin wato hukunci. Kyautuwa a ce hukuma tana yin hukunci, ƙarancin yin hukunci shi ya janyo abin yake ci gaba da yaɗuwa. To kaga kenan akwai matsalolin da ba daga shugabanni suke ba, daga talakawa suke. Akwai kuma matsalolin da suke daga wato ko su kansu shugabanni din. Amma game da maganar malam cewa Allah ɗaga mana kafa yayi, shi wataƙila ma Allah ya ɗaga mana kafa ne shi yasa muka yi tayya Buhari bai ci nasara ba, babu shakka wannan abu ne da shi malam zai iya hararuwa. To amma kuma ana iya cewa a gefe ɗaya wataƙila Najeriya za ta faɗa cikin wata muguwar matsala a wannan lokacin. Allah kuma ya san da hakan, ta yanda inda ba Buhari ne yake mulki ba, matsalar za ta iya wuce haka. Shi yasa a baya ɗin, dan kada ya mulkin ya gama, wannan matsalar in ta zo a rasa wanda zai tunkare ta yanda ya kamata, aka ainihin wato ko kaddara karɓar kujerar mulkin sa a wannan lokacin dan ya tunkari wannan matsalar ya rage mata ƙarfi. Ina faɗi har abada ba wanda isa ya ga bayan irin waɗannan matsalolin gaba ɗaya ba tare da Allah ya bashi nasara ba. Kai kuma wace irin matsala ce? Yaya kake gani idan matsalolin da suka tunkaro Najeriya matsaloli ne da duka jihohin Najeriya za su kaure da yaƙi a dinga gudun hijira, amma bisa ƙoƙari, bisa Allah ya kaddara, sannan bisa ƙoƙarin da mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yake na wato ko kawo gyara a Najeriya gwargwadon ikon sa, matsalar ta tsaya iya nan. Wannan abu ne a gaibu, ni ba zan ce haka ba. To haka shi ma bai dace malam ya faɗi waccan maganar ba, domin wani abu ne da Allah kaɗai ya barwa kansa sani. Iya abin da muka yi imani da shi, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari mai gaskiya ne. Iya abin da muka yi imani da shi, a cikin gwamnati akwai ɓata gari, akwai mutanen da ba sa yin adalci, akwai mutanen da ba sa nufin gyara a cikin tafiya ɗin. Sannan mun yi imani Buhari yana da kusakurai, yana da matsaloli da yawan gaske waɗanda suka haɗu suka ci gaba da haifar da matsaloli a ƙasar mu Najeriya. Amma hakan ba zai yiwu a jingina komai zuwa garas ba. Adalci shine ka yabi mutum inda ya alkhairi, inda ya kuskure ka kuskure. Kamar yadda kuke gani a yanzu, akwai wasu daga cikin malamai irin su Sheikh Kabiru Haruna Gombe suna iya zuwa ba za su iya faɗin komai game da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba sai abin da suka san wato ko alkhairansa ne. To kaga kenan idan ka saurari jawabi daga bakin wanda yake mai suka ne, ka kuma saurari jawabin mai yabo, sai ka haɗa ka tara, zai bayyana a gare ka cewa babu wani wanda ya isa ya zama mutumin banza 100%, ba kuma wanda ya isa ya zama mutumin kirki 100%. Kowane mutum yana daidai yana kuskure. Adalci shine ka mu'amalanci mutum da abin da ya yi Inda ya daidai ka yabe shi, inda ya kuskure, inda buƙata da maslaha a faɗa a faɗi, in ba maslaha a yi shiru, domin riba ce muharrama. Almuhim, Malam Adam Abdallah, Allah ya saka masa da alkhairi, yana ƙoƙari sosai wajen faɗin gaskiya, kuma a ƙoƙarin sa na faɗin gaskiya ne yake faɗin wannan. Ba na tuhumar sa da son zuciya, sai dai galibi mutum wa kam min muridin lil haqqi lam yusibhu. Sau da yawa ana samun mutum ya nufaci gaskiya kuma sai kuskure mata. To da wannan nake gani da malam zai kame harshen sa daga furta irin waɗannan kalaman, ko da zai faɗi kuskuren wannan gwamnati, ya zamanto dai ya ɗan yi tsantseni sama da haka, da ya fi alkhairi. Da kyau a ce malam yana ɗan jan linzami a wasu abubuwan, kada a saki dokin ya tafi gaba ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya ba mu dacewa, kuma taimaki ƙasar mu Najeriya, ya mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.